So duk wanda na yi magana, abin da ake iya ce min, in watan nan ban gani ba, in yi haƙuri wata na gaba. Issue ne ya faru tsakanina da Kano Pillars akan salary. Sunana Umar Sani Yakasai, wanda aka fi sani da Seka Rege. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda yanzu nake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bichi First. To gaskiya duk da dai a da ban so na yi magana ba akan issue ɗin da ya janyo. So saboda yawan maganganu na mutane da suke faɗa, kowa yana faɗan albarkacin bakin shi. So mutane da yawa dai suna so su yi daga bakina. So dalilin da ya sa na canza sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars zuwa Bichi First, gaskiya kawai zan iya cewa na duba mafita ne ta yanayin rayuwa da situation na rayuwa yanda ake fama yanzu. So da kuma wasu 'yan alƙawaruruwa da ita ƙungiyar ta Kano Pillars ta yi min bata cika ba. So wannan dalilin shi ya janyo gaskiya hankalina na ganin na canza sheƙa.
A mutane da suna kallon kamar ko saka ka ne a wasa ake ganin ba a yi, ko ana ganin saboda sauyin mai horarwa ne shine dalili.
Eh, duk da dai wannan ma zai iya zama dalili, so amma dai gaskiya ba wannan ne main dalilin ba. Main dalilin da ya sa ni na canza sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars zuwa Bichi First, zan iya cewa akan issue ne na salary.
To ya abin yake? Masu sauraro da kallo za su so su ji takamaiman yaya abin yake, domin kai ma ya zamanto mutane da suke ta bayanai wanda ba daidai ba, ka cire mutane da shakku, a ji kuma waƙa bakin mai ita takamaiman yadda abu yake.
Gaskiya ne. So mutane dai da yawa kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. So akwai maganganu da dama da na ji wanda wasu suke cewa wai rashin ɗa'a na yi a Kano Pillars, dalilin da ya jawo bari na ƙungiyar kenan. Gaskiya wannan maganan ba haka take ba, saboda duk wanda ya san ni, ko yaya mutum ya rayuwa da ni, ya san yadda nake wajen girmama mutane, ganin girmama na gaba da ni. So a wani wuri daban ma ban yi rashin ɗa'a ba sai a wurin sana'ata, wurin neman abinci na. So gaskiya wannan ba haka ba ne ba. Kawai issue ne ya faru tsakanina da Kano Pillars akan salary. So an yi min ƙarin salary tun farkon season, ko zan iya cewa tun last season ma a mid season aka yi min ƙarin salary. So wannan an ce min in yi haƙuri har zuwa season ya ƙare, bai zama officially ba. Kawai an ce an faɗa min a baki ne. So kuma wannan season ɗin na zo aka yi min still ƙarin salaryn tun daga farkon season har zuwa watan da muke ciki, Disamba, watan da ya ƙare na Disamba. So kullum ina ganin still tsohon salaryn, bana ganin sabon salary da aka yi min. So gaskiya wannan abun shi ya sa ni na ji ya kamata in canza sheƙa, in je wurin da zan ɗan samu abin da nake so.
Wato an yi ƙarin amma ba a ganin, a baki ake ƙarin Amma kuma a jaka ba a ganin.
Yawwa, eh. Yawwa.
To ka bi irin matakan da ya kamata ka bi domin ka tabbatar cewa an gyara?
Eh to, gaskiya na bi, saboda duk wani wanda yake da hannu a cikin ƙungiyar, babu wanda ban tuntuɓa ba, babu wanda ban yi wa magana ba. So duk wanda na yi wa magana, abin da ake iya ce min, in watan nan ban gani ba, in yi haƙuri wata na gaba. Idan watan ya zo shi ma na yi magana, in yi haƙuri zuwa wata na gaba. So har dai haƙuri na ya zo ya ƙare.
To yanzu da ka yanke shawarar bari, ita ƙungiyar da ka koma, kana ganin ka samu madadin wannan abin da kake kuka kenan?
A gaskiya alhamdulillah sosai, duk abin da nake buƙata a ƙungiyar da na koma na samu, kuma yanzu haka ina cikin walwala da jin daɗi da farin ciki a sabuwar ƙungiyata.
Yanzu kenan kamar albashin ka ya fi wanda kake samu a Kano Pillars?
A gaskiya ya fi sosai ma.
Duk da kuma ƙungiyar gashi tana ƙasa da Kano Pillars.
Gaskiya ne wannan sosai.
To Umar, me na kira ko kuma me zaka ce ga magoya bayan ka wanda suke mara ma lokacin da kake ƙungiyar Kano Pillars da kuma yanzu da ka koma wannan ƙungiya?
So gaskiya magoya bayana babu abin da zan iya ce musu sai dai in yi musu godiya yanda suke goya min baya 100%. Wasu da yawa daga ciki ba iya suna goya min baya bane ba saboda ina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. A still haka yanzu da na koma ita ƙungiyar ta Bichi First, da yawa mutane kullum cikin karɓar messages nake yi iri-iri. So ba abin da zan ce wa masoyana sai dai godiya, da fatan kuma insha Allahu kamar yadda na saba zan ci gaba da faranta musu rai, ba zan ba su kunya ba a kowane yanayi.
Yanzu wannan abin ka warware abubuwa ne da ake cikin shakku, amma hakan ba zai sa wani kuma ji bai ma daɗi ba. Ko akwai wani kira gare ka?
So ni dai gaskiya kiran da zan yi shine duk wanda ya ji wannan abu bai yi mishi daɗi ba ya yi haƙuri. So amma duk wanda abun bai yi mishi daɗi ba zai zama kaman zan iya cewa mutum ne wanda baya son gaskiya. Saboda duk inda gaskiya take, a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka yi adalci. Idan an yi wa mutum daidai, ya kamata a ce Ka san abin da aka yi mishi ba daidai ba ne ba. Idan an yi mishi daidai, ya kamata ka san abin da aka yi mishi wannan ba daidai ba ne ba. So shi ne.